Jihar Zamfara ya buƙaci a samar da na'urorin zamani wajen samar da tsaro. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi kira da a ƙara matakan tsaro a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Ana fama da ƙarancin ruwan sha a jihar Kano. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya ta ce mutane 21 sun mutu bayan da kwale-kwale ya kife da su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV. Mai karantawa Rabi'atu Lawal Adam, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jaddada buƙatar samar da manyan na'urorin zamani domin yaƙi da matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma Arewa. Dauda Lawal tare da wasu gwamnonin jihar sun gana da mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Muhammad a birnin Washington na ƙasar Amurka. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ta bayyana cewa taron ya samu halartar gwamnonin jihohin Zamfara, Benue, Jigawa, Kaduna, Katsina, Kebbi da kuma jihar Niger. Wakiliyarmu Jamila Isa tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Mataimakiyar Sakataren Jiha na Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Mohammed ta yaba wa gwamnoni kan ƙoƙarin da suke yi na ganin an magance matsalolin yankin. Amina ta ce, ƙoƙarin da suke yi ya nuna ƙwaƙƙwarar sha'awar da gwamnonin Arewa ke yi na aiwatar da sauyi a jihohinsu. Da yake bayanin halin da ake ciki a jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal ya bayyana muhimmiyar rawar da fasaha za ta iya takawa wajen inganta tsaro, da kuma buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen amfani da ƙarfin fasaha da ta haɗa da yin amfani da fasahar ƙere-ƙere, na'urorin tantance ƙwayoyin halitta da kuma kyamarorin sa ido. Gwamna Lawal ya ƙara da cewa, saboda rashin tsaro, noma ya gagara, muna buƙatar sauya sheƙa daga noman manoma zuwa bunƙasa noma ta yadda za a iya tura fasaha yankin da wannan tada ƙayar baya. Muna fatan samun mafita ga waɗannan matsaloli yayin waɗannan tarukan. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Isa, Labaran Al'umma TV.
A ƙoƙarin da take yi na magance matsalar rashin tsaro da yake ƙara ƙamari a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da ke jihar Zamfara, Majalisar Dokokin Jihar ta buƙaci a kafa sansanonin soji na dindindin a yankin. Hakan na cikin wata sanarwa da babban sakataren watsa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Bello Madar Kurya ya sanya wa hannu aka kuma raba wa manema labarai a Gusau. Ta ce shugaban masu rinjaye na majalisar kuma mai wakiltar Tsafe ta Gabas, Honorable Bello Mazawaje, shi ne ya gabatar da ƙudurin. Honorable Aliyu Ango Kagara, shugaban marasa rinjaye mai wakiltar Mafara ta Kudu, ya goyi bayan ƙudurin. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Da yake ƙarin haske kan lamarin, Honorable Mazawaje ya jaddada cewa kasancewar sojojin na dindindin zai inganta harkar tsaro a yankin, inda ya bayyana abubuwan da suka faru baya, inda 'yan bindiga suka yi amfani da dabaru daban-daban da suka haɗa da shigar mata wajen kai hare-hare a ƙaramar hukumar Tsafe. Da yake amincewa da ƙoƙarin gwamnati ƙarƙashin gwamnatin Dauda Lawal na magance matsalar 'yan bindiga a faɗin jihar, 'yan majalisar sun buƙaci a sanya ido kan masu neman kawo cikas ga wannan yunƙurin. A yayin tattaunawar, sauran 'yan majalisar da suka wakilci mazaɓu Anka, Birnin Magaji, Mafara ta Kudu, Maru ta Kudu, Gusau ta Biyu da kuma Bukkuyum ta Kudu sun nuna matuƙar damuwarsu a matsalar tsaro a Tsafe. Sun yi kira ga hukumomin tsaro da abin ya shafa da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan fashi da masu garkuwa da mutane a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Imrana Bashir Sanda, Labaran Al'umma.
Al'ummomi a jihar Kano na ci gaba da kokawa akan ƙarancin ruwan sha da suke fama da su a jihar. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da ci gaban wannan rahoton.
Ruwa shi ne abokin rayuwa. Ba shakka matsalar ruwan sha na ci gaba da ƙamari a lunguna da saƙunan jihar Kano. Wannan ta sa al'umma da dama sukan shiga wani yanayi na rashin ruwa domin amfanin yau da kullum. Al'umma na ci gaba da kokawa dangane da matsalar ruwan da ake fama da shi a faɗin jihar Kano, ta inda da dama sukan sayi ruwan a wannan lokaci. Maganar ruwan famfo kuwa ba amo ba labarinsa. Da yawa daga cikin al'umma kan yi amfani da ruwa da ya kai lita 80 a kowace rana. Duba da yanayin zafi da al'umma ke ciki, akan yi amfani da ruwan wajen sha da sauran buƙatu na yau da kullum. Masana'antu na fama da matsalar ruwan, kana masu amfani da shi a gidaje da masu amfani da shi domin gudanar da sana'o'insu. Da yawa sun cire tsammani daga samun ruwan famfon da gwamnati ke bayarwa, ta yadda jama'a ke haƙa rijiyoyin burtsatse. A gefe guda masu sana'ar siyar da ruwan su ma kokawa suke dangane da yanayin tsadar wutar lantarki da rashin man fetur yake haifarwa a wannan ƙasa tamu. Sun yi kira ga mahukunta, musamman gwamnatocin tarayya, akan su samar musu da tsayayyiyar wutar lantarki ko kuma a rage musu farashin mai, ta inda za su dinga samun damar siyar da ruwan cikin sauƙi. A wata tattaunawa da muka yi da wa'annan masu sana'ar siyar da ruwa da aka fi sani da 'yan garuwa, sun shaida mana irin yanayin da suke ciki da ma yadda suke fama da al'umma.
Sunana Ahmed, kan makabarta. Mu ma muna samu kamar da ɗan ana samu da ɗan wuya. To mu ma dai ko rashin wuta ne ko kuma kawai rashin wanda suke kai ruwan ne ko kuma.
Ai ba laifin mu ba ne ba. Saboda mai sai ya rage kuɗi, komai zai rage. Sakamakon idan gidan ruwa sun kunna inji sun yi amfani da mai, dole za su ƙara mana kuɗin ruwa. In bayan sun ƙara mana kuɗin ruwa, kaga ma dole in mun je gari za mu ci gane za mu sayar. Amma in mai ya rage kuɗi, komai zai rage kuɗi. Da duk abin da zai rage kuɗi ne ba mai ba ne ba, ba abin da zai rage.
Kamar mai yana cikin abin da yake kawo ƙarancin ruwan sha a jihar Kano.
Tabbas, tunda ya an kunna janareto ko inji ta a samu ruwa, kuma su ma mai za su ƙona. Wani in ya zuba ma man ya ƙare kamar galan 1 ko galan 2, in ya lissafa kuɗin da zai samu bai fi 1,000 ba ko 500.
Eh tabbas ina cikin masu sai da ruwa a ba makabarta.
Me yake kawo ƙarancin ruwan sha a jihar Kano daga wajen ku?
Eh, daga wajen mu gaskiya na farko akwai rashin wutan NEPA. Sannan in dai da wuta to mu ma gunmu ba layi ko ba gaskiya ba. Amma in aka ce yau ba wuta, to mu ma harkar tamu tana daƙile, ana haɗa layi. In kana sawu 3 a rana ko kuma misali kana sawu 5 a rana, bai fi ka yi sawu 2 ba zuwa 3. Duk dai ka ga abin bai wuce na abinci ba. Kuma musamman yanzu rayuwa ta yi tsada. Kai ne yau ka zo da kana sai da ruwanka 25. Yanzu yau Allah waye gari in ka je ka sai da ruwan nan 25, in ka dawo za ka iya cin abincin naira 70 ka ji cikinka ya ƙoshi. To amma fa yanzu sai ka ci abincin sama da 500.
Da yawa daga cikin shugabannin da suke mulkar al'umma sukan yi amfani da kalaman samarwa da al'ummar da suke mulka ruwa a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, wanda wannan kan sa al'umma su yi nazari domin jefa musu ƙuri'unsu. Duk da irin wannan yanayi na matsalar ruwa da ake ciki a faɗin jihar Kano, sai ga shi gwamnatin jihar ta sanya wani shataletale da yake zubar da ruwa ba tare da amfanar da wani ba a ƙasa, a daidai inda za ka shiga fadar gwamnatin jihar. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Hukumar hana cin hanci da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa na tsare da tsohon ministan sufurin jirgin sama Hadi Sirika bayan gayyatar da hukumar ta yi masa na zarginsa da badakalar kuɗi har naira biliyan 8. Tsohon ministan sufurin jirgi ya bayyana a hukumar a ci gaba da binciken da hukumar ke yi. Sirika na ci gaba da taimakawa hukumar wajen binciken da take yi na gano wata kwangilar da ya sa ma hannu ba kan ƙa'ida ba. Za a gurfanar da Hadi Sirika idan hukumar ta tabbatar da zargin da take masa.
'Yan cirani 21 ne suka mutu, wasu 23 kuma suka ɓata bayan da wani kwale-kwale da ke ɗauke da mutane 77 ya kife a gaɓar tekun Djibouti. Lamarin shi ne na biyu cikin makonni 2, kamar yadda Hukumar Kula da Shige da Fice ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta duniya IOM ta ce mutanen da ke cikin kwale-kwalen sun haɗa da yara. Hukumar ta ce dubun-dubatar baƙin haure ne daga yankin Afirka, musamman daga yankin Habasha da Somalia ne ke barin nahiyar ta ƙasar Djibouti da nufin isa ƙasar Saudiyya da sauran ƙasashen yankin Gulf. Da yawa sun gaza, kuma dubban sun maƙale a Yemen inda suke rayuwa cikin mawuyacin hali. Sai kuma wasanni tare da Bashir Ibrahim Anka.
A fagen wasanni kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 5-0, inda ɗan wasan baya Ben White ya zura ƙwallaye biyu a ragar Chelsea. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ƙasar Faransa Olivier Giroud na shirin komawa taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MLS da ke ƙasar Amurka. Bayan tattaunawa tun a watan Maris da ya gabata, Giroud na shirin sanya hannu a kwantiragi tsakaninsa da ƙungiyar domin haɗuwa da ɗan wasa Hugo Lloris. Kwantiragin wadda za ta kai watan Disamba na shekarar 2025 bayan samun kyakkyawar ƙwarewa daga kulob ɗin AC Milan, Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan zai koma taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MLS da a kakar bana. Ƙarshen labarun wasannin kenan. Bashar Ibrahim Anka, labarun Al'umma TV.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kafin in sallama da ku, bari in maimaita muku muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya buƙaci a samar da na'urorin zamani wajen samar da tsaro. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi kira da a ƙara matakan tsaro a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Ana fama da ƙarancin ruwan sha a jihar Kano. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya ta ce mutane 21 sun mutu bayan da kwale-kwale ya kife da su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'asalam.